To yadda za a yi dai a rage tattalin rage shan man mota shine na ɗaya, a yi gejin tayan mota, na biyu a rage gudu, na uku in ma za ka yi gudun ka kunna AC, na huɗu ka rage weight na mota. Sunana Suleiman Dauda, ni ma'aikaci ne da Nigerian Institute of Transport Technology. To man mota dai yanzu nan dole dai yanzu nan mutane a dinga tattali a ga cewa kana da mai kaɗan amma ka samu ka biya bukatunka da yawa. Akwai hanyoyi da yawa da za a iya kana tuƙi ka rage shan mai. Ɗaya daga cikin hanyoyi shine ka samu ka ga cewa gejin tayoyinka suna daidai, wato ba su yi ƙasa da geji ba. Sa'annan na biyu, ka ga cewa baka harsh acceleration da harsh braking. Wato abin da ake nufi da wannan shine direba na tuƙi kawai ka ga ya taka mota kawai, can kuma an jima shi ga ya taka birki. Sa'an nan na uku kuma weight na motanka, wato nauyin mota da nauyin mutane da nauyin motan karan kanta. Ya kamata kowa ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya rage nauyin mota. Ƙila ya zuba wasu tarkace cikin mota da baya buƙata sun ƙara ma motan nauyi, ya ga cewa ya ƙoƙari ya ciccire wayannan daga abubuwan daga cikin mota, don nauyin mota yana ƙara shan mai. Sa'an nan kuma akwai issue na in ana duban mileage, akwai wajen revolutions per minute. A kowane lokaci ya kamata mutum yana lura da nan, kar ka taka mota ka wuce wato 2500 revolutions per minute. Eh, amma ya danganta. Idan kana tafiya from let's say a ce 20 zuwa 60, between that range, za ka ga cewa shan man motanka zai ƙaru. Me yasa zai ƙaru? A lokacin za ga cewa kana lower speed ne, lower speed in the sense of gear 3, gear 4. So in kana so ka rage shan mota, sai ka je kaman between 60 and 100. A lokacin man da zaka sha bai zai kai wanda zaka sha in kana tafiya below 60 ba. To amma kuma idan gudunka ta ɗara 100 kuma, daga 100 zuwa 110, 120, shi ma a lokacin shan man za ta ƙaru. Kunna AC yana sa mota na zuƙan mai, amma kuma it depends a irin a yanayin da ka kunna AC. Idan speed naka yana below 60 ka kunna AC, za ta sha mai. Idan speed ɗinka yana between 60 and 90 and or 100, ba za ta zuƙi mai yanda za ta zuƙa in tana below 60 ba. Idan kuma ka wuce har ka je 110 zuwa gaba dai haka, za ga cewa ita ma a lokacin za ta ƙara shan mai. Kunna AC yana ƙara ma injin nauyi ne, to injin kuma ta ɗau nauyi, za ga cewa dole za ta ƙara shan mai ne. Amma akwai situations ɗin da za ka iya kunna, I mean, it's better off ka kunna mai, ka kunna AC than ka bar motan a buɗe. In kana tafiya kana so 100 ɗin nan 90, ka bar glass a ƙasa, glass ɗin mota a ƙasa, daman kana tafiya kana faɗa ne da iska. In glasses naka suna ƙasa, iskan wasu za su shigo cikin mota. In sun shigo cikin mota za su daki glass na baya. To suna bugun glass ɗin nan na bayan nan, suna jan ka baya ne kuma. So a dole lokacin za ga cewa kamar suna jan ka ne, kai kana jan kanka gaba, iskan na jan ka baya. So dole mota za ta zuƙi mai fiye da yadda ya kamata a lokacin. So a lokacin za ga cewa in ka kunna AC, kaga za ka ɗaga glasses, so wannan iskan nan da zai dinga jan motan ka baya baya nan kuma. So a lokacin kunna AC is better than ka yi winding glass down. Ya danganta. Idan kana traffic light, za ka iya kashe wutan mota don ka rage shan mai idan za ka yi kamar fiye da minti 1 a tsaye.